الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام alaikum jama'a wayanda suka zo wannan taro. Kamar yadda ɗan uwana yake faɗa, ya faɗa ya kashe, yake cewa baƙin Allah, baƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman muna maraba da mai girma gwamna, a gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Abdulkadir Muhammad, wanda mataimakin gwamna sa Alhaji Muhammadu Auwal Jatau ya wakilta. Sannan shi ma muna marhaban da shi kansa, a shi mataimakin gwamna ɗin. Sannan muna marhaban da garkuwar Alkur'ani, First Lady ta Bauchi, muna mata barka da zuwa. Muna mata godiya kuma da himma da take kullum wajen harkokin Alkur'ani. Akwai waɗansu an ba su matsayin ba sa aikin, amma ita dama saboda matsayin shehi ya bata, kuma tana ci gaba da aikin. Don kwanan nan ma ta turo wa makarantar mu na alƙali na ina ne, na Kangere, ta aiko gadaje, ta aiko abinci, ta aiko tukwane, ta gyara makarantar. Allah ya saka mata da alheri. Da sauran tawagar gwamna wayanda suka zo, da kwamishinoni, da ɗan takarar gwamna na APM Alhaji Yakubu da mataimakinsa, da duk wayanda suka zo wannan waje, da wakilan gwamnoni, da wakilan sarakuna, da manya-manyan mukaddamai da kalifofi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba abun da za mu ce wa Allah sai mu gode wa Allah. Kamar da ɗan uwa ya faɗa, ya ce shehi ya riga ya ɗora mu akan wannan hanya, shi ma hanyar Allah ce ya ɗora mu akan ta. Saboda haka shehi ya ɗora mu a kai ne, mu ma ya sa mu a kai. Harkan Allah ce ba ta tsayawa. Muna gode wa Allah da ya sa mu a ciki, ya sa mu ma muke ƙoƙari a cikinta. Hakika kamar da safe muna cikin jawabanmu cewa shi wannan harkan addini, ko zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Sayyidina Umaru ya zo ya ce duk wanda ya ce annabi ya faku zai ya sare takobi, ya ce zai kashe shi. Da Sayyidina Abubakar ya zo, ya je ya samu manzon Allah, ya fito fuskar shi, ya ce kana raye kana ha kana ƙanshi, yanzu ma kuma ka tafi kana ƙanshi, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito yake cewa al'umma, to jama'a, duk wanda yake wannan aiki in dai yana yi ne saboda Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu ya faku. Amma in mutum yana aiki dan Allah ne, to Allah yana nan, shi baya mutuwa. To kaga wannan harka ta su shehi harka ce ta Allah, ba wanda zai iya tsaye da ita har ila yawmil qiyamati. Mun gode wa Allah da ya saka mu a ciki. Hakika wanda duk ya samu, wato duk wanda ya samu san manzon Allah a zuciyar shi, ya gode wa Allah. Harka ce da Allah ne yake saka wa mutane. To duk wanda ya gan shi a wannan waje ya gode wa Allah, Allah ya rubuta masa yana da rabo, zai zo wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ta ce tana son a yi maganar muhimmancin maulidi saboda yara matasa, duk da dai ana yi kullum, to a nan ta ce a ƙara tunawa mutane. To ran ke daɗe maganar harkar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar maulidi babban magana ce. Yanzu muna hira da 'yan jarida, suka tambaye ni, musamman tambayar da kika yi yanzu, cewa me yasa ake maulidi? Nake wasu da farko dai akwai idi a cikin musulunci manya-manya guda biyu, ƙaramar sallah da babban sallah. Dalilin da yasa muke yin maulidi, muke yin idi na ƙaramar sallah, muna gode wa Allah ne, mun yi azumi, muna roƙon Allah ya karɓa mana, kuma muna murna mun karanta Alƙur'ani, an yi tafsirai, an yi abubuwa cikin wannan watan. To ana gode wa Allah da wannan nima da yi mana, sai a taru da mutane kamar da yadda sallah biyar ana yin mutanen anguwa, sallan Juma'a mutanen gari, to sallan idi shi kuma har da mutanen ƙauyuka a shigo a gode wa Allah.
Dalilin da yasa ake karamar sallah kenan, saboda gode wa Allah da watan Ramadan. Shi kuma godiya da muke wa Allah na babban sallah, ita kuma muna gode wa Allah ne cewa alhazai sun hau Arfa lafiya, sun gama lafiya cikin zikirin Allah, babu irin wannan zikirin Allah, mu gode wa Allah sun sauko, mu kuma mu sake zuwa mu tabbatar da wannan a ƙabiya ta sayyidina ta Annabi Ibrahim na yankan rago da yake, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi wa al'ummar shi. To kaga in ka tambaya babban sallah don me ake, za a ce saboda Arfa, a yi Arfa sun sauka lafiya. To shi kuma Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma muna yi ne saboda son manzon Allah. Allah ya kawo mana manzon Allah cikin watan Maulidin Manzon Allah, shi yasa muke wannan maulidi saboda girmama wannan wata. In ka dubi watan Alkur'ani za ka yi mamaki, me yasa sauran watanni ba a tafsiri irin wannan da kowa da wanda ya iya da wanda kowa za ka ga ana tafsirai, ana karatun Alkur'ani, saboda wannan watan watan Alkur'ani ne. To haka kuma sai ka ga wannan watan na maulidi shi kuma wata ne da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ce maka to ai ba hujja. A to da Allah jama'a, wai yanzu in aka haifa maka ɗa misali, ka kira suna don me? Ba don muna an haifa maka ɗa ba ne? Wani zai tambaye ka. Sannan ba ana birthday birthday na manyan mutane kowa na zuwa ba? A'a, ai abin da yasa ko da misali jama'a, wallahi za mu gode wa Allah, ko da annabi zai zo ya ce a yi maulidinsa, ai ko da ma za a ce ya ce kar a yi, mu kuma saboda gode wa Allah da niman da Allah ya yi mana, ai sai mu yi taru mu gode wa Allah. Akwai niman da ta kai manzan Allah? A duk niman da Allah ya akwai ta kai ta kai ta manzan Allah? To yanzu mun taru saboda me? Saboda shi. Saboda haka mu gode wa Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Ya Rasulullah, me yasa kake azumin ranar Alhamis da Litinin? Yace Alhamis ranar ne ake hada ayyuka gaba ɗaya za su tafi sama. To ina son a tafi da aiki na, ina azumi saboda girman azumi. Azumi, Ubangiji ya ce duka ibadodi ana yi, amma azumi shi da kansa wa ana ji zubi. Yace azumi ni Ubangiji da kansa ne yake ba da ladan azumi. Saboda me? Ba wanda ya san sirrin azumi sai Allah. Za ka zo ka toshe bakinka, ka je ka sha ruwa a ɗaki, ka yi abin da za ka fito ka murtuke baki ka ce kana azumi, haka ba wanda ya sai ce baka azumi. Amma Allah shi ya san kana azumi, shi yasa shi kuma shi ne zai biya ladan azumi. Yace ina yin azumi ranar Litinin saboda me? Ta saboda rannan aka haife ni sallallahu alaihi wasallam. Ina gode wa Allah. To kaga in ma mutum ya tambaye ka me maulidi, ka shi annabi ya girma da kansa sallallahu alaihi wasallam. Harkan annabi ba harkan wasa ba ne. Wala mu shaitan radiyallahu ta'ala anhu kuna je yana faɗa a cikin huduban hadisan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Yace ya ku mutane, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya ji ya fi so na fiye da yadda yake son ƴaƴan shi, da yadda yake son iyayen shi, da yadda yake son komai, sai ya ji ya fi so na a kan shi. Sai jina wani ya ce ya Rasulullah, ai dama mu haka muke, amma ni raina ne ba zan iya bayarwa ba saboda kai a lokacin. Annabi ya ce a Umaru, ya ce ai ni, ya ce na rantse da Allah da raina yake hannun shi, ba wanda imaninsa zai cika sai ya ji ya fi so na da rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umaru, sai ka ji ka fi son annabi da komai da komai, sannan imani ka zai cika. Sai na wani ya Rasulullah, yanzu kan wallahi da kai wannan magana na ji ba na son komai a duniya, zan iya ba da raina saboda kai. To fa sai ka ji kana son annabi fiye da yadda kake son duk abin da kake so. A cikin hadisi yake kada Sayyidina Ali yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min al-ma'i bari ala sama. Yace manzon Allah ya zama a cikin mu muna son shi fiye da dukiyoyinmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da matanmu, fiye da iyalanmu da iyayenmu da komai da komai. Kai, muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda mai kishin ruwa yana jin kishin ruwa, rana ta buga shi ya samu ruwa mai sanyi ya sha. Yace muna son Annabi fiye da haka.
Sannan yake duk wanda rayuwarsa wallahi ta yi asara, duk wanda ya ji baya jin annabi a zuciyarsa kamar haka, to ya tabbata rayuwarsa ta yi asara gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka taruwa na maulidin manzon Allah ba maganan wasa ba ne, sai amma sai wanda Allah ya ba arzikin wannan ne zai zo. Duk wanda Allah ya kawo shi maulidin manzon Allah to ya gode wa Allah. Wallahi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ai ranar daren ma muna raya shi ne ba ma bacci. Saboda me? Yace saboda ita Aminatu mahaifiyar manzon Allah ta kwana wannan daren sai bushara ake mata da wannan ya zo, annabawa su zo, matan annabawa su zo, ana ta mata salami, yau kina tare da yau zaki haifi annabin ƙarshen zamani, bushara bushara. Duk wani zafi da mata suke ji na aihuwa duka an ɗauke mata, ba ta jinsa, amma ana mata bushara. Shi Ibrahim yake muna raya daren ne idan mu biyu muna yi kamar yadda mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi. Saboda haka muna neman Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayya ko tashi kai ka tafi ziyarar ɗan uwanka saboda Allah, Allah ya yafe maka zunubanka, ya kankare maka, ya ɗaukake ka, ya baka daraja, kuma ya biya maka dukkan bukatunka. Saboda wani bawan Allah ya tashi zai je ziyara, sai aka kawo masa mala'ika ke ina za ka je? Zan je ziyarar wani ke don wace? Saboda Allah kawai zan je. Saboda Allah, ba saboda zumunci ba, saboda soyayya da Allah za ka je ziyarar shi. Eh, to Allah ya maka alƙawari ya yafe maka zunubanka, ya ɗaukaka maka daraja a lahira, kuma ya biya maka dukkan bukatunka. Saboda haka harkar maulidi ba harkar wasa ba ne, sai mai rabo yake zuwa. Allah ya ƙara mana rabo kuma ya sa mana wannan albarka na wannan dare. Allah ya saka da alheri. Ana yin maulidoji a zamani tun zamanin daɗin ke wani sarki ne ya fara waye to, amma mu a zamaninmu Maulana Shehu Ibrahim Kaula shi ne wanda ya tabbatar da ake ta irin wayannan maulidan, ana taruwa a gari ana yin maulidi, ana karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sunnanta shi. Da aboci makarantar mu nan markazi ita kaɗai take yin maulidi, shehi kaɗai yake yin maulidi a makarantar a gidanmu da yake Makera. Sannan an ruwan sama ya sauko a je makarantar Kobi a je a yi maulidi a waje. Da makarantar ɗaya take yi, yawon nan da ake da makaranta, makarantar mu ne kaɗai take a wannan lokacin, wannan wajen 60 70. Saboda haka za a taso a bi ta ƙofar sarki, a bi ta Malam Goje, a fito a dawo makaranta. To haka haka yi wanda Allah abin da ya zo in an fara da safe har sai wani kwana ana wannan yawon saboda sha'awan, saboda godiya da murna samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko wannan taron da muka yi, in an tambaya don me muka taru, mun taru ne saboda manzon Allah. Don me muka zo? An kira mu ne, an ce za a zo a karanta tarihin manzon Allah a girmama shi, yasa muka zo. Akwai mala'ikun Allah wanda su ba su da wani aiki sai yawo, suna bi suna ganin ina ake karatun Alƙur'ani, ina ake zikirin Allah, ina ake taro irin wannan na alheri. Sai su ce ƴan uwansu, ku zo, ku zo, ku zo, ga su nan mun same su, ga su nan mun same su. Sai su fara roƙa mana Allah, nema mana gafara, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya raba mu da wuta. Har Allah ya tambaye su don me suka taru? Su ce wallahi sun taru saboda kai ne. A sun san ni ne? Ai dai sun taru saboda girman ka Allah, kuma suna son aljannan ka. Yace a sun san aljannan? A ai da sun san aljannan da sun fi haka ma yawan zikirin Allah. Allah ya ce ku yi alƙawari na ba su wannan aljanna ne. Don me suke tsoro? Ke suna tsoron wuta. Sai sun san wuta, ai da sun san wuta saboda tsoron da za su ƙara zikirin Allah fiye da yadda suke yi. Yake na nesantar da su ga wuta. Sai su ce ga wani bawan Allah can ya zo ganin wani ne, amma shi ba zikirin Allah yake ba, ya zo wajensa ne. Yake hatta wancan wanda yake jiran shi, hum qawmun la yashqa jalisu, shi ma ya ci cikin masu alheri saboda girman la ilaha illallah. Ai ko a duniya ne, ko a duniya ne yanzu misali ka samu mutanen gwamnati suna mitin a cikin gwamnati, musamman da deputy gwamna ko gwamna yana wajen, amma shi wannan shi ba ruwan shi, shi ba gwamna ba mutum, amma ya zo ganin deputy gwamna ne ko gwamna. To ina ganin protocol tunda sun san da shi, ina ganin ba su taɓa shi ba. Saboda me? Saboda girman yana jiran gwamna. Ko ana koran ka da wannan shi ya jira. Haka alheri musul duniya kuma musul akhirah. Duk wanda ya samu kansa irin wannan ne ko shi yasa shaidan baya so. Amma banda haka ba, banda haka ba, waye zai ga mutanen da suke zikirin Allah yana kafirta su? Waye zai ga mutanen da suke maulidi? A'udhu billahi.
Wallahi na ga wani yana faɗa a social media, Allah ya sauke, ko da gaske yake ko ƙarya yake, subhanallahi, wai gare ya zauna da matar banza da ya zo ya zauna wajen maulidi. A'udhu billahi min shaitanir. Kaji ba, kaji wa ma annabi ko me ya ga zaka je don annabi kai kan ai ka yadda ko mun ta zo da me saboda maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai za su karanta mana tarihin shi. Wa kullum naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbita bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatan wa dhikra lil mu'minin. Ai Ubangiji yake, ya Rasulullahi, ina karanta maka labarin annabawan da suka gabata ne saboda hankalinka ya kwanta, yanda aka kafirta su, yanda aka azabta su, yanda aka yanka waɗansu su, yanda aka halaka, yanda aka wahalar da annabawa. Ka yi ka ji yanda suka rayu saboda hankalinka ya kwanta. Saboda haka mu kuma malamai suka ce mu kuma mun zo ne mun taru don a ba mu labarin annabinmu, yanda ya rayu, da yanda yake da haƙuri, da yanda ya shugabanta, da yanda ya zauna da waɗanda ma ba musulmi ba. Ai mutanen Makka kamun annabci ya zo su suke kiran manzon Allah Muhammadu Amin, ai mai gaskiya kenan. Tun kamun annabi ya sauka da annabarsa, in an yi wani rikici a Makka, to cewa ake mu je wajen Muhammadu, shi zai mana shari'a. Halayensa kenan, wato ka gane annabinmu tun kafin ma annabtar ta sauka a kan shi, ka ga yadda kafiran ne suke ɗaukaka shi. Ko labari aka tambaye su, sai na Abu Sufyan ya je kamun ya musulunta, ya yi tafiya, ya je fatauci, ya haɗu da wani boka, ya ce kai, ai annabin zamani ya fito, kuma daga wajen ku ne annabin zamani ne ya fito. Ya zauna ya yi tunani, ya yi tunani, sai ya ce wallahi in dai ba ni ba ne annabi, to Muhammadu shi ne annabi. Saboda halayen annabi sallallahu alaihi wasallam. To a irin wannan lokacin ne za a malamai za su karanta mana tarihin manzon Allah. Sannan muna tawassuli, sannan jama'a irin wannan dare da aka haɗu, wallahi duk wanda yake da buƙatar shi ya tsaya ya gode wa Allah, kuma ya faɗi buƙatar da ya ga shekara mai zuwa ko Allah ba zai biya mishi ba. Wanda ba ya da rabo da ba zai tambaya ba. Saboda ba maganar wasa ba ne, Allah ne kaɗai ya san irin wayannan mutanen da suka haɗu. Akwai mutanen da muke gani, akwai wanda ba ma gani, har mala'iku Allah suna nan a cikin wannan wajen. Waɗansu masu son mutane suke. Saboda zamanin manzon Allah, mala'ika Jibrilu yana zuwa masa da siffan waɗansu daga cikin sahabbai. Mutane za su zauna ga suna ganin wannan sahabin. Annabi ya san ba a yau dai ba shi ba ne, mala'ika Jibrilu ne ya zo da siffar sa ya zo zauna a cikin yana jin bayanai. Daga da wannan ne yake sa muke ake tafi daga ɗan adam ya girmama shi, ba ka san wani Allah, wani sirrin Allah ya saka a jikinsa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje kamun ma zuwa iban tarihi su yi tarihi. Ubangiji ta'ala yana nan yanda yake tun farko, bai da farko bai da ƙarshe, yanda yake nan haka yake har yau. Amma yana son a san shi sai kawo hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ana yi, ana yi, har Allah yana son ya fito da abun, har abun ya zo jikin Adamu. Allah yana son ya halicci Adam, aka haɗa da ƙasa, ƙasa aka yi, aka gina ƙasa, aka kawo ruhi, aka saka a ciki, aka na Annabi Adamu. To, yadda aka yi har ya shiga aljanna, yana aljanna din da yadda shaidan ya zuga, ya zuga aka fito, aka fara haihuwa, aka samu annabawa tun daga Adamu, aka yi zamanin shi, aka yi ‘ya'yan Annabi Adamu din, aka zo Nuhu, aka zo duk annabawa, annabawa su 124,000, su mursalai su kuma 313. To, ana nan, ana nan, da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana shi ba taɓa cikin kakanninsa ba taɓa samun wanda ya kafirci ba sallallahu alaihi wasallam. To daga zamanin manzon Allah, zamanin kakannin manzon Allah, ko a wannan zamanin in an ga kakan annabi ana ganin hasken annabta a jikin shi. Shi yake nunawa, malamai suna faɗa lokacin da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi, mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi yana tafiya a cikin gari, sai wata mata ta gan shi, ta nemi kamar lalata da shi, sai ta wata haba, ai ɗa baya irin aiki, ɗa baya aikin lalata, ba zai yi wannan abun ba, sai wuce ya tafi.
Ce bayan ya auri Aminatu, da ya dawo bayan ya kwanta da ita, sirrin annabin ya koma cikinta, da ya dawo wucewa, matar ko magana shi ba ta yi ba, ko kula shi ba ta yi ba. Ita, ah, baiwar Allah, jiya na wuce kina haba haba da ni, yau kuma na zo na ce ai jiya wani haske na gani a jikin ka, yanzu kuma babu hasken, sallallahu alaihi wasallam. To ka gani, in ka ji mutane suna magana, wato wani magana ma hankali ba zai ɗauka. Ka ji mutane suna magana kan iyayen manzan Allah. Yanzu ba ya san adadin Abdullahi a duniya, ko wanda ya sani? Don wa aka saka? Iya, baban manzan Allah. Akwai wanda ya san adadin Aminatu a duniya? Don me? Don mahaifiyar manzan Allah. Amma ka ji mutane zamani ya kawo ka ji ana magana kan iya wa ma ya da aljanna ta kace ko wutar ta kace? Wa ya kawo na magana iyayen annabi? To ai mun yadda Allah ya saka mu a wuta, ya saka iyayen annabi aljanna. Imana wai ma wai haka ne. A'udhu billahi. Ne ka mai banda lalacewar zamani. Ai duka wacce hadisi, ai hadisin da ya dace da Alqur'ani da girman manzan Allah shine hadisi. Amma hadisin da ya raina manzan Allah bai dace da Alqur'ani ba, ai wannan magana ne. Saboda hadisin ba sai ba na nufin shekara wajen 200 aka fara rubuta hadisin ba. To gaba kar ku saurari irin wannan mutane, su ma hau ne ya hausu, suna kawo janibi manzan Allah. Wallahi ba janibi wasa, annabi ya wuce wasa, sallallahu alaihi wasallam. Ba lokacin da aka da an samu mahaifiyar shi da mahaifin shi, don babansa ya nema masa daga Aminatu, aka zo aka yi aure, sallallahu alaihi wasallam. Yana tun yana ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifin shi ya bar duniya, sallallahu alaihi wasallam. Kamun ta haife shi ta ga alherori, ta ga bisharori, ta ga abubuwa da yawa, sallallahu alaihi wasallam. An haife shi, duk wahalar nan da ake fitarwa da yauni, irin abubuwan da ake samu wajen haihuwa, shi an haife shi a wanke, sallallahu alaihi wasallam, da kaciyarsa da komai na girmamawa, sallallahu alaihi wasallam aka haife shi. Ai da aka haife shi, ai shi Abu Lahab, ai an ce duk ranar Litinin ana sauwaƙe masa wuta, yana jin sauƙi, yana jahannama, amma ranar Litinin an gan shi an firgita, amma duk Litinin ana saka mun sanyi. Aka ce saboda me? Wai saboda kuyangansa ta zo ta ce masa ai ɗan ɗan uwanka an ai ya aihu. Wannan murnan da yayi ya ce ya yantar da ita, ita ce take taimakonsa har ila yau kiyamati a wutarsa inda yake, saboda murnan an gaya masa aihuwan manzon Allah ya yantar da ita, sallallahu alaihi wasallam. Kakanninsa Abdul Muttalib, kakansa kenan. Ai lokacin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce shekaran yaƙin giwaye. Lokacin wani daga cikin Larabawa, shi wancan sarki ya gina, ya ce ya yi Kaba, shi ma yadda ake zuwa wajen Laraba a riƙa zuwa wajen shi. Sai wani balarabe ya je kashi ya ɓata wajen, shi kuma ya ce zai tawo, zai zo ya rusa wannan ɗakin Larabawa, shi wannan sarkin. Da ya shigo a bayan gari, ai da ya kama dabbobi, har da dabbobi shi kakan manzon Allah Abdul Muttalib. Da ya zo ya same shi, ya samu wannan sarkin, da ganin sai ga haiba, saboda kamar da muka faɗa, kakannin manzon Allah ba wasa ba ne in ka gansu. Da ya ga haiba na sai ya ce wannan mutumin duk abin da yake nema, duk abin da yake nema zan masa. Da ya zo sai ya ce na zo ne an jika kama mini raƙuma na. Ya ce ah, balarabe kenan. Ni da na shiryo zan zo rusa muku ɗakin ku da kuke ga takama da shi, kai kuma ka zo kawai ka ce wa kai dabbobin kake so. Ya ce a ai ni ne Allah dabbobi na, ɗaki kuma yana da Allahnsa, shi zai kiyaye ɗakin shi. To ya karɓa, saboda haka da suka zo zai rusa ɗakin, Allah ya turo, muna kantawa a lamtar kullum, Allah ya turo tsuntsaye suka zo suka halaka su. To ana nan ana nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife bayan mahaifiyar shi ta kanta ta tafi ganin gida a hanya, ita ma Allah ya mata rasuwa. Saboda haka aka dawo da shi wajen kakan shi Abdul Muttalib, yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a lokacin an yi wani abu mamaki, su Larabawa kadan aka haifa musu ‘ya'ya suna kai su ƙauye don su je su koyi larabci na gargajiya, sannan su yi rayuwa kuma irin ta ƙauye. Don haka in suka aihu suna shigowa gari suna neman ‘ya'yan gidajen masu albarka Suna ba su ‘'ya'yansu don su je su raina, su je su abin da shayar da su. To, duk lokacin da suka shigo Laraba, duk wanda ya zo gidan manzon Allah sai a ce musu shi wannan bawan Allah babansa ya mutu, maraya ne. Saboda haka yawanci sai su wuce. Ita Halimatu Sadiya da ta zo aka faɗa ta wuce ba ta samu ba, sai ta ce to maimakon mu koma gida a mana dariya a ce ba mu riƙo kowa ba, mu je wajen wannan maraya mu karɓe shi, wataƙila Allah ya saka mana albarka a cikin karɓarsa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka aka yi. Lokacin da ta tafi, suka je suka karɓi manzon Allah. Daga karɓar manzon Allah, abubuwan su duk suka canja. Dabbobin da suke tafiya da jakunan su da suke tafiya, suka ga suna tafiya da ƙarfi, suna wuce duka. Kaga abubuwa sai alheri yake ta zuwa musu. Suka je gidansu sai albarka, dabbobi albarka, nonuwan da duk a ciki, wata dabbobi ba duka kiwon su daban. Mutanen gari suka ce, a'a, wai ko me da ba ku je ku kiwo inda dabbobin Halimatu Sadiya suke kiwo ba? Suka ce wallahi wallahi duk abu da ya muke ci mu, amma su akwai wani albarka da yake tare da su, sallallahu alaihi wasallam. To kaji albarka kenan. Ita albarka Allah yana saka ta inda yake so. In ya saka ta cikin kuɗi ya albarka, ya saka cikin sarauta ya albarka, in ya saka cikin karatu ya albarka. Haka komai albarkarsa ake nema ba abun ba. To albarka ya cika wajen su. Ana nan wataran ya fita, an tafi da shi kiwo ne, mala'iku suka zo, yadda da tarihi yake faɗa kullum, aka kwantar da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka buɗe kirjinsa, aka cire zuciyarsa, aka wanke, aka mayar, aka cire hannun shaidan. Wato mu kuma sauran yan adam kowannen mu yana da wannan abu. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a jikin ɗan adam akwai wata tsoka, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Ita ce zuciya, zuciya, zuciya. Menene maganin wankin zuciya? Shine yawan zikirin Allah. To mu maka kana zikirin Allah, bakin na fita, kana zikirin Allah, bakin na fita, har ka zama babban bawan Allah ma bakin gaba ɗaya ya fita, ba yanda shi ɗan ya iya da kai. Shine amfanin zikirin Allah da ake yi. To suka mai da shi wajen ka, suka mai da shi a suna tsoro kar wani abu ya same shi. Ana nan Abdulmuttalib kakansa shi ma ya rasu. Sai ɗan uwan babbansa, ɗan uwan babansa wanda suke uwa ɗaya ya karɓe shi, baban Sayyidina Ali kenan, Abu Talib. Shi ma yana girma manzon Allah. Abdul Muttalib a shimfiɗarsa annabi ya kan zo ya zauna kan shimfiɗar kakan. In za su cire shi babbanin nasa sai su kai kai ku bar wannan Muhammadu na akwai wani al'amari babba a gare shi. To Abu Talib ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake kula da shi. Wata ran ya fita zai tafi a fatauci, suna tafiya, wani cikin malaman Yahudawa sai ya ga alama ta manzan Allah, saboda annabin yana tafiya gajimare yana bin sa yana yi masa inuwa sallallahu alaihi wasallam. Shi sai ya ga wannan gajimare yana kai kai wannan mutane ko wani sha'ani a cikin su, amma sai sauri sai shirya musu kaman wata cin abinci, liyafa. Yace ina son duka ku zo ku taho cikin wannan liyafa. Suka taho dukansu, amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi sai suka bashi ba zo da shi ba, shine ƙarami ta misali sun bashi a wajen dabbobin su. Da suka zo suka zauna sai ga wannan gajimaren bai biyo su ba. Sai ke yanzu dukan ku kun zo nan? Ai dukan mun zo nan. Kai ba ku bar kowa ba, a to sai dai wani yaro mu kyauta, a ya ce har shi ina son ya zo. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso sai ga wannan gajimaren ya bi shi, sai ke yawwa wannan nake nema. Ya ce musu waye baban yaron nan? Suka ce Abu Talib. Ya ce ni ne babansa. Ya ce kai ne babansa, kai ne ka haife shi? Ya ce ƙwarai. Ya ce amma ni yadda na karanta a littafi babansa baya raye. Da ƙarshe ce lallai shi babansa ne. Ya ce a to dan Allah ka mai da shi gida, don abin da na ganin nan in Yahuda so gani za su kashe shi. Bawan Allah tunda ya gani kam ai ya san Allah zai zo ya tabbatar, amma da dama ana kai girzi. To ana nan ana nan annabi sallallahu alaihi wasallam har aka kai shekara 25, maganan aure ya zo kuma ba su da kuɗi. Annabi ku jama'a ku ji wanda aka yi duniya da lahira da komai da komai saboda shi, amma don Allah ya nuna mana ladabi, ya nuna mana komai ana bin sa da kuke ana yin sa da protocol da kuke cewa ta komai step by step, komai akwai sirrin Allah a ciki, don Allah ya nuna mana. To lokacin aure ya yi, ya kira shi ya ce ga.